بسم الله الرحمن الرحيم. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأوفوا بعهدي أوف بعهدكم وإياي فارهبون. وآمنوا بما أنزلت مصدقا لما معكم ولا تكونوا أول كافر به ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا وإياي فاتقون. ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وأنتم تعلمون. وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau daren 7 ga watan 4, watan Rabi'u Thani, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama 1445. Allah ta'ala muke roƙon yi mana dace da muwafaƙa na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Muna Suratul Baqara, aya ta 40. Kafin ta wata matashiya matashiya. ثم خصص النداء لبني إسرائيل. Sannan Allah ya keɓe kira na musamman ga Banu Isra'ila. Wa'innan Isra'ila nan da ake magana yau. Li'annahum a'lamun nasi zalikal waqti. Don su ne mafifitan mutane wajen ilimi a wannan lokacin, amma ba yau ba. Bayan aiko Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, babu wani kuma mai ilimi sai shi, sai al'ummarsa. Idan rana ta riga ta fito, babu wani tauraro da zai haska a ga haskensa, gaba ɗaya dushe kawai. Saboda haka nan Allah ya kira su ce ya bani Isra'ila. Wa banu Isra'ila hum al-asbat al-ithna ashara. Su ne jikokin Yaƙubu mutane 12. Yusuf wa ikhwatuhu. Yusufu da ‘yan uwansa.
Dai a ce auladu Yaqub. Wa Isra'ilu huwa Yaqub ibn Ishaq ibn Ibrahim alaihimus salatu wassalam. Wa ma'na Isra'il Abdullahi bil abaraniya, da asalin yaran su abarananci ake ce masa. Nan Alqur'ani da'ahum bil mulatafa, an kira su ta hanyar lalama. Udu ila sabili rabbika bil hikmati. Tunda aka ce ‘ya'yan wane ai darajantawa ne, kamar mu ne nan a ce ya jikokin Shehu, ai Shehu Usmanu ake nufi. Idan aka ce maka jikan Shehu, kai jikan Shehu ne, zaka ji kanka kamar ya wani fashi, saboda ainihin abun nan dai abun. To don haka aka kira su suna na lalama, suna na darajantawa. Wa zakkarahum bi ni'amillahi alaihim, ya tunatar su da su ni'imomin Allah ta'ala da ya akan su. Haka Allah ya tunatar da su idan sun manta. Ku fa banu Isra'ila nan ku ne wanda Allah ya muku kaza, ya muku kaza, ya tsallakar da ku daga kaza, shi ya tunatar da ku kaza, shi ainihin ya ɗora ku kan kaza. Ai ko yanzu bai kamata ku yi taurin kai da wani manzo daga manzonin da Allah yake turowa. Ku karɓe shi hannu biyu, ku taya shi ya isar da saƙon Allah nan da yi muku wannan duniya da lahira. Kullum mai mutunci idan ka karrama shi sai ka mallake shi. Matsiyaci kuwa sai dai sanda. Inda ɗan mara mutunci ne mana sai ka gurza shi takwan. Amma ɗan masu mutunci in ka karrama shi, ka karrama shi, sai ya zama bawanka. Sai da kai da shi. Kuma yana sanin dukkan komai, amma mara mutunci sai ka keta shi. Sai ya tabbatar da ballahi za ka yi. Don haka ana kiransu a matsayinsu ‘ya'yan manya, ana kiransu cikin lalama, ba sai an kai can inda za a yi musu ladabi ba. Zakkarahum bi ni'amillahi alaihim wa ala abaihim. Yace udhkuru ni'mati allati an'amtu alaikum. Banu Isra'ila kaman sun ce na'am. Ku tuna ni'imomin Allah Tabaraka wa ta'ala da ni'imta akan ku. Ba su ƙirguwa, sai dai abin da kuka ji aka ce an maku an ma iyayenku. Ai ala aba'iku. Cikin wa'innan ni'imomi manya manya, mirgina mirgina, min al-inja'i min fir'auna, tseratar da ku da aka yi daga fir'auna, aka kuɓutar da ku. Dan talukin nan yana ce muku mutunci, yana maku irin wulaƙancin da ake muku. Allah ya yi sababi. Kaga nan komai baya yiwa ba. Allah yana yin abubuwa amma da sababi. Mai iko ne ba sababi. Amma abubuwan yadda ya nuna mutane komai in zai yi shi ga hanyar da ake yin kaza, ga hanyar da ake yin kaza. In ya tashi yin kaza ɗinsa ne sai ce to shi kenan ina iya yi shi kaɗai. Ya halicci Adamu kawai, ba uba ba uwa. Ya halicci Hawwa'u, ɓangaren uba ne kawai. Ya halicci Annabi Isa ta ɓangaren uwar kawai. Saboda haka na amma duk sauran halitta bil asbabi. Saboda haka nan komai da sababi yake zuwa, komai da sababi. Da za ka ɗauki Allah kaɗai ka riƙe ba a sababu, ka ɓata, ka saɓa wa shari'ar Allah, ka bauɗe hanyar Allah. In dai ka ɗauki ka ce to kai kana son ka karɓa daga Allah kai tsaye, Ai ma ka ɗauki muƙamin da ba naka ba. Kaga wanda ya take annabi ya wuce yana so a bashi salati. Ai ya yi shishigi. Ya yi shishigi. Saboda haka nan dole sai ka bi asbabu ka yi kaza. Kamar nan ne wanda muke ta magana, dole tun da magana na watsa ta da yawa. Ka ce mutum hannu rabbana. Ni hasalin ma wannan kalmar hannu rabbana a wurin Babarbare na koye ta. Na san kalmar ana faɗin ta, amma wurin Babarbare na koye ta. Yana koya mana ainihin sigar da za ka karɓi kanka in wahala ta yi wahala. Ya ce kun san yadda za ka je, ka je faɗa hannunka rabbana. Sannan Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. In za ka je faɗa, in dai ka ne ka tafi hannunka rabbana, a can za ka yi makami. Ba komai a hannunka sai dai Allah. To kuwa, to amma wannan yabo ne yana cewa yana nuna ai da inda ka dogara, sababin da ka dogara da na wa'yancan. Amma ba ka zo abu dole sai ka yi takadul asbab. Shi ai a waje ko wajen din akwai abin da aka tana da kafin mutum ya wuri. To da kanin ala abaikum min al inja'i min fir'aun. Wannan magana ne. Wa falakil bahari. Sannan ku ɗin nan ku ne arne ya biyo ku ya ritsa da ku da rundunan shi, zai kashe ku gaba ɗayan ku min bikirati abikum kenan za a ce. Shi kenan Allah ta'ala ce da ke ruwa. Annabi Musa ya yi doka, amma Allah ya faffasa ruwa. Ai yana da sanda. Sai ka ce da ki ruwan nan da sanda, ya ko da ki ruwa, ruwa ya tafi tinjin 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 sai da hanya 12. Kaga wannan ku tuna iyayenku, Allahn da ya tsayar da iyayen nan naku shine ya turo Annabi Muhammadu. Kun ga ku gaskata shi, ku taya shi isar da saƙo, ku ne za ku zama shaida. Mutanen duniya ba su ga irin wannan ba. Banda wannan wata zalilil gamami, ainihin Allah ne muku inuwa da girgije lokacin da rana ta yi rana kuka yi ɓatan kai a ƙungurmin sahara, ba ice ba komai, rana kamar ta soya mutum. Allah ya turo girgije ya muku inuwa. Wa'innan ga mirgina mirginan kyautuka in ja falaqul bahari tadhalilil ghamami wa gairu zalika min al an'am. Allah nan da ya muku wannan nemomi to ko saka. Masu mutunci na cewa bakin da ya ci dole ya gode, dole ya gode. Wannan adabi ne na Hausa. Bi an tashkuruha bi ta'ati, ku gode wa ni'imomin nan da na yi muku ta hanyar yin biyayya. Kaga an yi wa maganan burki, ba ku dafa abinci ba, ku nemo masu ganguna, ku yi ɗinki ku sa ku yi tarawa kuna godiya ga Allah. Wannan ba godiya ne ba. Allah ba a gode masa da ganga, ba a gode masa da zanga-zanga, ba a gode masa da ihe-ihe da hayaniya da kashe tituna. Ana gode wa Allah da yin ɗa'a ga Allah. Sannan idan ka daɗa ɗa'an kuma sai ya ninka maka. In shakartu la azidannakum. Duk lokacin da kuka tsaya kuka bi Allah sai ga kuma an sake ninko muku abu. Amma wanda ya dafa abinci ya cinye, mai aka ninka masa asara yayi. Wannan sama ya tafi a banza. Banda kila zunubai ma da zai ɗiba. Amma da godiya ta da'a ga Allah, to Allah zai ko ninka muku. Wa aufu bi ahadi, ku cika alƙawalina da nai da ku. Mun yi da ku idan na aiko manzo za ku masa da'a. Alladhi ahidtuhu ilaykum, wanda na yi muku alƙawarinsa min al-imani bi Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam. Idan kuka cika wannan alƙawari yadda muka yi ɗin nan, ufi bi ahadikum, zan cika muku alƙawarin da na yi muku.
Na yi muku alƙawarin abubuwa, zan ninka muku, zan ninka muku. Allazi ahitahu ilaikum min thawabin alaihi, na ba da lada akan wannan da'a bidukhulil janna. Kuma banu Isra'ila, wa iyya ya farhabu, ni kaɗai za ku ji tsoro, ni kaɗai za ku yi wa biyayya. Khafuni fi tarkil wafa, ko kiyaye ni wajen barin cika wannan, ko fa cika abin da aka ce muku duna gairi. Kak ku zauna za ku talauce, kak ku zauna yanzu wani ya taso daga 'ya'yan kishiyoyi zai zama kaza, kak ku zauna kuna kaza, tunda Annabi Muhammadu ba daga ɗakin su ya bullo ba. Ba daga ɗakin su ba ne ba, su 'ya'yan Ishaqa ne, ɗan Ibrahim. Wancan ko Annabi Muhammadu ɗan wajen kishiyarsu ne, Hajara, baiwa daga Misira wanda aka ba wa Annabi Ibrahimu. Haka ake, kada baƙinci, kada kishi ya ɗauke ko hassadan ‘yan ubanci, ‘yan ubanci ya halaka ku, ilai kuwa. Na'am,
Shi ma nan Musa daga cikin su ne.
Banu Isra'ila yake ai, daga Banu Isra'ila yake, Banu Isra'ila ne, cikin annabawan Banu Isra'ila ne. Ai sa aka ce musu Banu Isra'ila, nan yake. Nan yake, Annabi Isa ma cikinsu yake, illa kawai saboda shi ɗan wajen mace ne. Kai Isa ƙarfinsa da sunansa sai dai Allah fa ya ƙarfafa shi. Hai. Amma sun nuna masa ainihin baƙin ciki iri-iri.
Wannan ba kusa ne.
Wai,
Faƙo fi tarkul wafa'i
eh, ku kiyaye ni wajen barin bina, wajen yadda kuke barin bina ɗin nan.
Tarkul wafa'i.
Eh?
Wannan aku bi ahadi ne kenan.
Ku cika alƙawali, alƙawali kuma ku ji a fa iyaya farhabuna ɗin dai ko?
Tarkul wafa'i ne da yi.
Shine kai na san ibara ce kuka rikici da ita, haka yake. A wannan nace maka ka kiyaye ni gaddaman zuwa kiwon nan da kake. Kullum ce ka zo ka ce je kiwo ka ki. Ko? Nan da kuna ritsa ka nace maka ka fa kiyaye ni. Kullum kowa zai tafi kiwon salami lafiya, kai sai ka ki zuwa yadda ɗauki a tura wani yaro. Falillahi almasalul a'la. Ka gane? Eh? Gobe na sake rana ka ta dawo ka ki zuwa. Bana wannan shekara fombi na za ka tafi. Ko? Sauran su ma su zo su zauna a masallaci. Su ma su samu ko da shekara 2 haka su zama kaman ka. Komawa za ku yi. Saura ka kai ni ƙara. Ko ka kai ni ba nasara za ka yi ba. To shine kafo ne, ko kiyaye ni. Ko wajen me? Fi tarkil yadda kuke yawan barin cikawa nan, ba wai in an bar cikawan shikenan an ji tsoron Allah ba, a'a, wajen barin cikawan da kuke ta yi nafayun nafai isbatu aka ce. Bi tarkil wafa'i bihi duna ga khafuni, kaga ai duna gairi fi tarkil wafa'i bihi, wajen barin cika ainihin wannan alkawarin, gashi kun ki cikawa. Ya kake so? Ya fito? To. Na'am. Saboda haka nan ku kiyaye ni. Kaga nan a yanzu ga lalaba ya bani Isra'ila. Ko? Ga tunatar da su wa'annan ni'imomi. Mu ne ba mu san ni'imomin ba, kaga aka buga mana misali. Cikin wayannan ni'imomi akwai inja, akwai falqal bahri, akwai tadlilul gamami, akwai akwai akwai. Su sun san ninkin haka. So da aka wa ni'ima, sun san ninkin wa'annan ni'imomi da aka wa iyayensu. Aka tuna musu aka ce to kun ga, sannan ku kar ku manta duk wani annabin Banu Isra'ila sai da aka yi da shi za a aiko Annabi Muhammadu. In ya zo ka taimaka, za ka taimake shi, ya ce eh, sannan za a ba shi annabtaka. To ga Banu Isra'ila ɗungurungu.
Kawai da zuwa hasadan nan da na fara faɗa muku ɗazu kuka ɗan kautar da ni daga gare ta. Tunda kallon 'ya'yan kishiyoyi. Don da suka duba, suka duba, suka kirfa, suka kirfa cikin daga cikin abun da ya hana musu bin Annabi Muhammadu, hasada, kishi, baƙin ciki. Yaushe za a so a wannan gidan za a turo manzo? Su sun san da manzo, tsammanin su a cikin zuriyarsu yake. Sai zama bil'aksi, daga wajen ɗan baiwa zai zo. Kuma ɗan baiwan da ba a so ake ganinsa jikan baiwan shine ya shafe annabawan kaf. Wanda Allah ya ɗaga shi ke ɗagawa, ba wanda kuke so ba. Nan ko yanzu akwai wani abu mutum ya kiyayi ka ga mutum ya taso fake-fake ka raina hankalinsa. Dan hakin da ka raina yana iya ɓata ma ido. Asa an yaba asal amrul azimu sagiruhu, in ji wani. To haka a kullum mutane sun shirya inda attajiri zai bayyana, da inda malami zai bayyana, da inda mai mulki zai bayyana, an ƙayyade gidajen. In ɗalibai ne ga wasu can wanda aka ƙayyade, harkan ku ba haka ba ne ba. Wanda zai aiki ina nan Allah kawai ya san shi. Yasa annabi yake cewa ainihin ƙasa ta Allah ce, zai ba da ita ga wanda ya ga dama. Sai dai tabbas bai ba da ita ga mutumin banza. Mai in kana so bi Allah, inda rabonka sai ka ga ka samu kanka inda za ka samu kanka. Al'amura hannun Allah suke. Khafuni fi tarkil wafa'i bihi duna gairi, khafuni duna gairi fi tarkil wafa'i bihi. Aya ta 41, wa aminu bima anzaltu. Abunda ake nema da ko banu Isra'ila ƙwalo-ƙwalo a sarari, ku yi ɗa'a, ku yi imani da abun da na saukar, ku gaskata shi. Tsarin nan da na saukar a dunƙule ku gaskata shi, wato Alƙur'ani. Kafin a kira wani mutum a duniya ya zo ya gaskata mu da an fara kiran banu Isra'ila, duk tsari da kuke da shi ku jefar da shi. Eh, wannan demokuraɗiyyar ku ba za ta kai ku ba. Ta kafinta akwai Injili, akwai Tauratu, duk ku ƙyale su. A yanzu an tattara gaskiya, an tattara tsari, an kammala tsari, an cikata tsari a cikin Alƙur'ani. Wata Taurata, wata Injilu an yi hukunci da shi a daidai irin zamaninsa. Yanzu abun da ke ciki bayan gurɓatawa da aka yi, gurɓataccen ciki dai saukake ne, dama ba a maganarsa. Gaskiyar da take cikin Injilu da Tauratu an dakatar da aiki da ita. Allahumma wani abu a ciki da annabi ya ɗebo aka ce ya ɗebo, ko aka ɗauko shi daga Taurata aka ce haɗa da wannan. Aka ɗauko wani daga Injilu a ce haɗa har wannan, amfaninsa bai ƙare ba. Amma duk sauran amfaninsa ya ƙare. Sannan ga sababbin dokoki da ba sa ƙarewa ka riƙe. Saboda kana babu wata ci gaba da za a yi a duniya sama da Alƙur'ani. Ba wani ilimi da za a yi ilimi nan gaba sama da abin da ke cikin Alƙur'ani. Babu shi. Dole dukkan komai an tattara shi an sa shi a ƙarƙashin ƙafar annabi. Ya take ta. Ko da wai arnan duniya ba su yadda ba, ko da Ingila ba ta yadda ba, Amerika ba ta yadda ba, Faransa ba ta yadda ba, Allah ya riga ya tsara ya zartar. Ya ce walau karihal kafiru. Arsala rasuluhu bil huda wa dinil haqqi liyuzhirahu ala dini kullihi walau karihal kafiru. Saboda kana ka ce banu Isra'ila ana kiran ku ku daina wahalar da kanku. Jikokin Dawudu, jikokin Yaƙubu, ku daina wani ɓata kanku lokaci.
Komai zai watse sai ainihin addinin musulunci shine addini. Dukkan abin da ke hannun ku an daina aiki da shi. Aminu bima anzaltu min alquran. Qur'anin nan da za ku tsaya ku masa karatu na ganewa, musaddiqan lima ma'akum, yana mai gaskata abin da ke tare da ku. Don ba don addinin musulunci ba, ai Yahuda ba a san gaskiya suke ba. Inda ba aiko Annabi Muhammadu ba, da Yahudawa addinin su bai cika ba, don sun ba da labarinsa bai bayyana ba, kenan sun yi ƙarya. Ƙur'ani ne ya tabbatar da abin da suke yi gaskiya ne, amma ga yadda harkar take, ga yadda ta tafi, ga yadda aka yi. Min at-taurati bi muwafaqatihi lahu, saboda ya dace da shi fi ithbati tauhidi, wajen tabbatar da kaɗaituwar Allah Tabaraka wa ta'ala wurin sunayensa da siffofinsa da aikace-aikacensa. Wan nubuwati, da annabtaka wanda ake aikowa daga Allah Tabaraka wa ta'ala. Sabanin philosophers. Wala takunu awwala kafirin bihi. Banu Isra'ila, kada ku kasance farkon mai yin tawaye da Alƙur'ani. Kar ku kasance ka ba za ta yi muku kyau ba. Wannan duniyan ba za ku samu matsuguni ba. Ko kun zauna sai dai na ‘yan kwanuka. Illa bi hablin min Allah wa hablin minan nasi. Sai da wani taimakon Allah ku ɗan sarara na wasu shekaru, na wasu menene, amma aƙiban duk inda kuka zauna za ku tozarta, za ku ƙasƙanta, za ku wulaƙanta. Tun da har kun ja da Alƙur'ani, da ku da ku sake taruwa ku ginu ku zama wani abu har abada. Illa bi hablin minallahi wa bi hablin minan nas. Ko inda suka zaune a wurin, ai an san wanda suka kafa su. Amma su zauna mana su kaɗai, su ware, su ce za su yi faɗa da musulmai, su gani ina za su. Kai su aka yi, aka tarwatsa jama'an wurin. Duniyar kafirce ta haɗu ta wargaza jama'an wurin, ta kafa su, ta tara musu makaman duniya. Amma duk da haka a banza, ha tsorace suke, kuma a kwana a tashi Allah zai fahimtar da musulmai za su haɗe. Idan ko suka ɗinke, haba, Annabi ta ce in dai akwai 12,000 suka tsaya kan Alkur'ani, duniya kan ba za ta yi musu ba. 12,000. Mashkilan an kasa riƙon littafin ne. Hawa, nafsu al'ammara, shaitan, duniya. Ita ce kawai waɗannan suka taru suka hana mutanen kawai. Mutanen ta bakin Ibn Qayyim masu yaƙi da mala'iku, a rundunoninsu akwai su Jibrilu a ciki, da mala'ikun sama ta kaza da ta sama ta kaza da ta sama da kaza. Ai kuwa rangama akai ba a ci nasara ya koma ku duba, lalle kun bar Allah ne, kun saba wa Allah. Ku gyara abin da za ku gyara. Min ahlil kitabi, na ma'abota littafi, li'anna khalafakum taba'un lakum. Idan kuka yi imani, na bayan ku masu da'a ne a gare ku. Wannan ne kake ganin ana ta fama a samu ɗan farko ya bi. To inda rabo ɗa na biyu zai biyo, saura ma za su biyo. Amma aka samu babba fanɗararre, to duk shegu in ba sa ba za su zama. Wannan shi ne kusan mutabadaru, shi ne wanda kusan abin da ke gudanawa. Fa ithmukum alaikum, zunubin suna kan ku masu tasowa. Wala tashtaru bi ayati, kada ku sayar da ayoyina. Kada wai abun da kuke samu a hannun gwamnatoci ku, abun da kuke samu a hannun jahilanku, girmamawa da kuke samu a hannun mabiyanku ya hana muku ku bi gaskiya, ku bi gaskiya. Wala tashtaru bi ayati allati fi kitabikum Min na'ati Muhammadin sallallahu alaihi wa sallama, na sifofin Annabi Muhammadu, samanan qalilan. Kawai abin da mai yake hana mutane su malamai ba su fito sun faɗi gaskiya ba. Kullum an ce malamai ba su faɗi gaskiya ba, su mutane da wanda suke jira ya faɗi gaskiya. Amma duk wanda zai faɗi gaskiya, in ba su wa'incan suka faɗi ba, za ka gani ba abun na ɗansa. Tunda su suka ɗauka malamai, su kuma ba malaman addini ba ne ba. Malamai ne na siyasa, malamai ne masu neman duniya. Saboda haka nan zunubin mabiya na kan wa'annan malaman ɗin da kuma su kansu malaman. Iwadan yasiran, ɗan abu kankani, minar duniya. Me duniya? Zillun za'il. Abu ne, inuwa ce mai gushewa. In ma ka tafi ka batta ko ta tafi ta bakka. Ai, tana iya da dukiyanka da komai, amma duniya ta wuce. Sai dai gidaje. Kwanan nan muka je muka binne wani dan uwanmu, babanmu. Dattijo, an yi shekaru. Ana abun nan, yanzu ba komai, ya tafi. Ga jama'a kaman ƙasa, mun samu ƙasa mun binne shi. Alhaji Salisu ne magi, Allah ji kansa. Kaga ɗan adam, amma ɗan adam ɗin nan wai fa daji muka kai shi muka binne, kowa ya dawo gidan ya zauna. Ha, shi maganan da kuke ba a kan shi ba ne ba. Ba shi ne duka abin yi dame ba, amma an koma gidan kuma an sake zama. Ko wato ana mutu amma mutane ko a jikinsu. Wannan ɗin nan da ake faɗuwa ake tashi, wanda ake so a zo a yi kaza ɗinsa, mun ɗauki gawar shi ne ba wani ba, mun haƙa rami mun sa shi a ciki, mun mayar da mun sa slab, mun sa karikite, mun danne, mun mai da ƙasa. Malam. To sauran mutane kuma annashuwa ake, kowa an rubu an dawo gida. Wannan bai zama zai ce tun da mutuwa ta tafi da ɗan talikin nan, wallahi za ta tafi da kwama. Za ta wuce da kwama. Yanzu me abun yi, ina maganinta? Ce eh, ka je ka dawo. Kaga dai kuɗi na da kuɗi ya mutu. Menene da to yanzu kun ga mu tana da zuwa lahiran nan kawai. Inda muka sa shi ɗin nan, mu je mu gyara gidan nan ya zama dausayi. Shi ya yi nashi abin da ya yi. Mushkila yanzu a kanmu ne. Shi an ce zai sha mutuwa, to ya sha ta, yanzu ya rage mu. Ya zame mana waje, to tun da yake haka ne, kaga wanda mutum ya san abin yi. Shi ya tsufa, mu kuwa ba a san yadda za ta kasance ba. Rannan muna sallah ma aka turo da wani jinjiri, aka ce ya mutu, gashi nan ku yi masa sallah. In ce ya yi kuka, ce ya yi kuka ma ya ɗauki ‘yan mintuna. To shi kuwa taɓawa bai taɓa ba. Abin da aka yi ana ita duniya taɓawa ce, amma a cikin ‘yan duniya akwai wanda bai taɓa komai. Ya zo ya yi kuka ga muka dakatar da karatu, muka je muka yi sallah muka gama, ce to aje abun ne. Yaro sai mun zo. To ta kanan ba wani abu sai dai ka tana da abin da za ka gani a wurin can. Zaman ɗaki ba naka ba ne ba, zama cikin gida ba naka ba ne ba, hawa sama ba naka ba ne ba, ko ka hau in ba ka da manufa a banza za ka faru. Ka tsaya ka ga me ya kamata ka yi kafin taka ta kasance. Komai girman mutum ga yadda yake karewa. Talaka da ma ƙasa yake, ba a fai damuwa da mutum wani shi can ainan ba, amma kaga wanda yake a kan shimfiɗa, wanda yake a kan gida mai kama da kaza, kaga an ɗauko shi an ajiye shi inda ake ajiye talaka. Haka ne, haka ne. To ya kamata ka san abin yi. Don haka nan duniya inda samanun qalil, alqalilul qalilu aqallu min alqalil, in ji wani mai waƙa ko ad-dunya aqallu min alqalili. Ka san kaɗan? Ice eh, to tafi kaɗan kaɗan. Umuruha la tatasawwaru min ad-din min ad-dunya. Ay la taktumuha khawfa fawati ma ta'khudunahu, Kada ku ɓoye gaskiyan nan, amanan nan, tsoron abubuwan da kuke samu. Ta'khudunahu min safalatikum, na talakawanku. Kuna yi musu fatawa, suna jin daɗin fatawanku, suna turo muku da kuɗi. Ai ammatukum. Wa iyaya fattaku. Ni ɗai za ku ji tsoro. Ni kaɗai za ku kiyaya. Duk wanda ka kiyayi dokokinsa, kake tsare fushinsa, kake kana ɓata kanka lokaci. Wallahi ka tsare fushin Allah. Ka kiyayi fushin Allah, ka nemi yarda Allah shine mafuta. Yana nan kuma wurin bin manzon Allah. Bin manzon Allah samun yarda Allah. In kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni. Khafuni fi zalika duna ghairi. Saboda kana aya ta 42 aka ce banu Isra'ila magana al'ibratu bi umumil alfazi la bi khususil asbabi wala talbisul haqqa bil batili, kada ku cakuɗa gaskiya ta ƙarya. Tukhlitul haqqa alladhi anzaltu alaikum. Nan ne malamai irin su Bakar Ismail, ba Bakar Ismail ba, abin nan Abu Zaid ne wanda ya al-ibtal yake cewa ba a haɗa ƙarya da gaskiya, ba a gauraya Alƙur'ani da Taurata da Injili. Babu maganan wannan ilimi na comparative. Ba su haɗuwa, ba daidai suke ba. In daidai suke shine za a auna wanne yafi. Musulunci sama ike zinariya da marmara a wurin 'yan duniya. Ya za a yi a ce a dubo marmaran nan tana da amfani, zinari da amfani, a ɗauko zinari a haɗa da marmara mu gauraya, mu yi ciko tare. Ba zai yiwu ba. Adalcin duniyar na ce riƙe marmarar kan riƙe zinari, amma ba mu haɗa ba. In gina gidana na zinari, kai kana da marmara ka zo ka zuba, ni ma in zuba. Ha ina gidana na zinari ne, wuri ne na bautan Allah. Kai ko gidanka gidan ihu ne, gida ne na zagin Allah, ba mu haɗuwa wuri guda ɗaya. Kai ka karanta ka yabi Allah, ka girmama Allah, ka tsarkake Allah, a ce wancan ya tashi shi kuma ya zagi Allah, ya ɓata Allah. Zagin da ba a taɓa yi masa a duniya ba. Kai ka ce qul huwallahu ahad, shi kuma ya miƙe ya gama ce kowa ya rufe idonsa, ya ɗan Allah ta so wuri ya kwaɓe, in baka sa hannu ba ɗan Allah mun bani ki fashe da kuka. Ya kai wallahi araba mun yadda za mu zauna a ƙasa ɗaya, za mu ci kasuwa iri ɗaya, za mu taru mu hana waɗanda suke cutar da mu, amma addini ba za mu haɗu ba, ba mu haɗuwa kwata-kwata. Allah na ce mana wala talbisul haqqa bil batili, kada ku haɗa ƙarya da gaskiya, ba su taɓa haɗuwa, ba a haɗuwa. Kuma kullum mu abin nan ko a du'a'in ko a sallah za mu ce ainihin ghairil maghdubi ihdina siratal mustaqim siratal ladina an'amta alaihim minan nabiyyina was-siddiqina wash-shuhada was-salihin. Mu fa Allah ghairil maghdubi alaihim wala dhallin. Yau Allah ya same mu kuma mun taruri guda ɗaya. Haza la yumkin. Saboda haka nan kada a haɗa gaskiya da ƙarya. Wala taktumul haqqa, kuma kada ku dinga ɓoye gaskiya, ku faɗi gaskiya. Na'atu Muhammadi sallallahu wa antum ta'lamuna, ku kuma kun san shi. Ai wal halu annakum ta'lamuna annahu al haqq. Aya ta 43, wa aqimus salah, ko tsayar da sallah, a'azamul ibadati. Man aqamaha faqad aqama ad-din.
Wa man tarakaha faqad taraka ad-din. Kuma ba a ce kuma shi kaɗai ne ba, in kai sallan ka tsaya nan ba za ka ƙara wani abu, wannan ma ka sake kwafsawa. Kafin ta akwai abubuwa, bayan ta akwai abubuwa. Aqimus sala wa atuz zakata, ku ba da zakka. Wanda za a ƙamshe ta daga talakawa, amma a attajirai, subhanallah. A karɓi zakkan daga attajirai a mayar da ita zuwa ga talakawan gari. Warka'u ma'ar raki'in, sannan kuma ku dinga sallah a jam'i. Ku daina sallah guda guda. Banu Isra'ila. Sai an samu gari malaman addini sai ka ga ina sallah a gida abin shi. Na ga har yanzu almajirai ma sun fara ɗaukan abubuwa. In dai misalin irin tsakanin da magariba da isha sai ka same shi zaune a gida. Nan zai sallah magariba, nan zai sallah isha. Wallahi ko kunya baya ji. Ko kunya baya ji. Idan aka ce misalin aiki na komai za ka ga ya duka sammako ya zo gaba. Amma malam maganar sallah ne sai sallah gida. Lamarin babu abun nan saboda dai kila tun da kaga Allah ya tona abun nan da yawa. Har matarsa ta dinga bakin ciki tana turo wa ɗalibai da Allah ko ya malam magana kullum a gida fa yake sallah. In dai ba ku gan shi a masallacin a gida yake zama. Sallar shi gida gaban matar shi. Matar ke cewa ne ya kamata kana zuwa masallaci. Idan fa yara suka gane za ka kunyata. Kullum ana magana sallah ke za ki nuna min Allah ya gafarta malama. To kaga akwai sonsomi sonsomi za a koma. Wancan maganan da wa'incan malaman kawai misali a ce maka mutum zai yi karatu tun safe mu mun taso mun samu irin su. In an kira duk gidan malami da ka sani a arewa nan, in dai babban malami ne akwai masallaci, akwai limamin masallaci. Tsofaffin ku sun sani. Idan ya yi karatu zuwa wajen ƙarfe 2 haka aka kira sallah sai a yi du'a'i. Idan da baƙi-baƙi sai su ce to yanzu malam zai shiga gida. Malam zai shiga gida. Sai kuma da sallar la'asar ba za ka gan shi ba sai bayan sallar la'asar. A lokacin sai mu ɗauka sallah yake da iyalansa. Ajiye annabi na sallah da mutane, kai kuma ustazu ainihin mai koyi da annabi kana sallah da iyali. Bayan an samu bambancin tarbiyya. Masallacin na za a gina shi cikin ɗalibai, wani zai zo mai kishi ya damfara masallaci a ƙofar gidan. Shikenan masallacin gidan malam, ga limamin gidan malam. Wuraren mu duk ga sunan barkatai. To kaga an ba alƙur'ani ana ce banu Isra'ila warka'u ma'ar raki'in. Hatta gani ake wai limamin da yake sallah a masallaci kullum kullum tsoro yake ji ka a ƙwace masallaci. Tsoro yake ji. Ana ta da yanzu kai ba za ka je anguwa ba, kana tsoro kenan kada ka tafi a ƙwace masallacin ku. To in suka tashi ƙwace masallacin za su ƙwace, ka gama wayanka. Shi ne duk mai asubahi kana nan, da azhar kana nan, da lasar kana nan, da magariba kana nan, da isha kana nan. In ka tafi anguwa ka gudu ka dawo da wuri ka zaka sai tsoron ƙwace masallacin ake. Gaba da gaba wani prof ya gaya mu. Duk kun san shi. Muna wasa da shi tsoro kake je ka ƙwace masallaci. Shi ne ka sallah kullum kullum kana tsoro ka ƙwace masallaci. Shi ko da bai jin tsoro a ƙwace masallaci zai tafi gantalinsa ya je kwance shi Abuja, an jima ya tafi Lagos, ya yi Yamai, shi ne ba nan yana Kano, a'a ya tafi Maiduguri ya kwance sa shekara kaza ya ga dama ya karatu da wu. Shi ya yi tawakkali. To muku mun ga annabi hatta ƙirga sallar da aka yi ba da annabi ba ake. Duk yawan sahabban nan mutum biyu ne aka san sun yi sallah a wurin annabi. Abubakar Siddiq radiyallahu ya yi da yawa, ina jin sai Abdurrahman bin Auf. Banda su ba wanda ya hau Mimbarin manzon Allah ya je ya yi sallah. A juma'a ko ba mu yi zaton akwai wata juma'a da bai da shi ba. To shi ma annabin tsoro yake je ka ƙwace masallaci. Kada ya tafi a juya a shirya masa ku. Shikenan ya ce to in ya tafi ga yadda za ku yi, in ya tafi ga yadda za ku burkuta, in ya tafi ga yadda za ku caccanza dukkan komai. Akwai sojan haya suna nan suna zazzaune, yi tafiya ka gani ko mene gani. To kaga mutum ana ma shakka bai mutu wata guna an fara na ɗaya na ɗaya. An ɗauko malamai daga waje. Caji umurukum wa aqimus salata wa atuz zakata warka'u ma'ar raki'in. Sallu ma'al musallina, yani Muhammadin sallallahu alaihi wa sallama wa ashabihi. Wa nazala fi ulama'ihim, aya ta sauka kan malamansu, wa kanu yaquluna li aqrabaihimul muslimina, suna gaya wa ƴan uwansu musulmai su malaman, wa'inna malaman su na Allah da ake gani kamar na kusan, isbitu ala dini Muhammadi. A ɓoye kun ga ku tsaya kan addinin nan na Annabi Muhammadu da gaske ne, fa innahu haqqun. Suna ga ƴan uwansu. Na'am.
أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب أفلا تعقلون. واستعينوا بالصبر والصلاة وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين. الذين يظنون أنهم ملاقو ربهم وأنهم إليه راجعون.
Aya ta 44. Ata'muruna an-nasa bil birri, za ku dinga umurtan mutane da su yi imani, su aikata aikin alkhairi, cewar wai su doge akan addinin Annabi Muhammadu gaskiya ne. Gashi can baya ko wa kanu yaquluna li aqrabaihimul muslimina ithbitu. Duk wanda dan uwansa shiga masa ce dage, kada ka canza, tsaya nan, ka dawo nan cikin mu akan addinin Muhammadu. Addinin nan na Muhammadu gaskiya ne. Ce ajibun amrukum ta'amuruna nasa bil birri, kuna umartar mutane da su yi imani, bil imani bi Muhammadin. Wa fil hadisi al birru husnul khuluq. Birru imanin nan shi da kyawawan halaye. Duk wani abun alheri ana ce masa birru. Hadisin gashi can kaza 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 kaza. Watan sauna anfusakum, kuna barin kanku. Ai kaga suna sani ba mantawa su kai ba. Kaga wannan bari ne, kun ƙyale kanku cikin duniya, kuna wadaƙa a cikinta, kuna karɓan dukiyar gwamnatocinku da dukiyar talakawa, kuna wadaƙar ku. Ku bar ƙauna kuna ce a ai ku ci gaba da zama akan addinin Muhammadu gaskiya ne. Dan sauna an fusa ai tattarkunaha. Kaga ba mantawa ba kenan, kuna barin kawunan ku, fala ta'muruna bihi, ba ku umartan a su ainihin da yin gaskiya. Wa antum tatluna alkitaba, ashe gashi kuna karanta littafin Allah, kuna ganin wa'annan abubuwa dalla dalla. At-taurata huwa fiha al-wa'idu. Ya tatluna al-kitaba, wannan kitaba at-taurat wa fiha al-wa'idu, ciki akwai gargaɗi ala mukhalafatil qawli al-amala, akan masabawar magana da aiki, ko a ce ma aiki ya saba da magana.
Ya kamata maganan ka ta yi daidai da aikinka. Wanda shi kamata. Afala ta'qilu, ba ku hankalta ne ku? Ai ya kamata ku riƙe wannan. Wannan magana ta dace ku riƙe ta, ba riƙe ku ɗaure ta ba. Ya kamata ku sagale ta kar ta so ta muku. In duk komai kun manta shi, bai kamata ku manta wannan ba. Ku sa mutane su yi ɗa'a ga Allah, ko kuma ku saba maganganun ku su dinga saba abin da kuke faɗi. Ainihin ta'qiluna su a fi'likum, ba za ku gane munanan ayyukan ku ba, fatarji'un yanbaghi. Fa jumlatu nisyani hiya mahallul istifham al-inkari, tambaya ce ta bai kamata ba. Ai kaifa yahsulu minkum zalika, yaya haka ke aukuwa daga gare ku? Ina naru? To ba komai, ina daidai. Yanzu ayan dai mun je ƙarshen ta. Ane albirru husnul khuluqi ko? A'a, ai na yi shi mana, na ce na yi na haɗo shi ban abin nan ba, amma na ce ga hadisin can. Amma tun da dai har mun shigo, to an rubuta shi ne don a karanta. Alhadisu akhrajahu Muslim fi sahihihi. Idan kenta kai kuma ka je ka dubo a Muslim ɗin. Imma yau zuwa gobe ta yi tsawo kafin rana ita yau. In ba ka da shi ka shiga laburare, akwai Abbas? To ka je akwai. To ka je ka dubo ka tabbatar da abin da malam ya faɗi haka yake. Gaskiya yana da fa'ida. Hadisi da 3553. Kenta ka duba mai sharhi wa, ta inda kila zai daɗa maka bayani. Min hadisin Nawas ibn Sam'ana. Na san akwai shi a arba'un hadis. Radiyallahu anhu qala sa'altu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam. Na tambayi annabi anil birri wal ithmi. Yemin bayanin me alheri me sharri. Wanne ayyuka ne na samun lada kuma wanne ayyuka ne na samun zunubai. Faƙala albirru husnul khuluqi. Shi birru shine kyawawan halaye. Wato tarbiya na daga cikin birru. Tarbiya, discipline, a'a. Wal ithmu zunubi kuwa laifi ma haka fi nafsika, abunda ima ƙaiƙayi a ranka. Duk abun da ka tashi yi sai ka ga motsi motsin wani ka ɓoye shi, to malam ba birru ba ne ba, ismu ne. Wa karihita an yattali'a alaihin nasu, kake kyaman mutane su leƙo su ga wannan abun ɗin. Shi kenan. Wasta'inu banu Isra'ila da al'umman annabi, ko nemi Allah taimako bisabari. Utlubul ma'una ala umurikum bisabari. Ko neman aiki kake kakkaci da zuci. Ka rubuta na ka yi na i ka rubuta ittikhadul asbab ne. Ka je ka ga wannan, ka je ittikhadul asbab ne, amma ba su za su sama maka ba. Kada ka ce na yi na yi na yi ni har yanzu Allah bai bani ba. Maƙiyinka ke damunka, nemi taimakon Allah, ka yi haƙuri da shi. Abubuwa ne suka damalmale ma, nemi taimakon Allah, amma ka haɗa da haƙuri. Wasta'inu utlubul ma'unata ala umurikum ad-dunyawiyyati wal ukhrawiyyati bis sabri. Fi ta'anni salama wa fil ajala nadama. As-sabru shine habsul lin-nafsi, tsare rai akan abun da ba ta so, a alama ta karahu. Daga nan idan bayan haƙuri abun da zai biyo bayan haƙuri wassala, sai sallah. Ku dinga ku nemi Allah ya taimake ku akan harkokinku na duniya da lahira, sannan ku dinga sallah. Kaga ba farilla ba ce ba wannan. Farilla na nan.
Ku dinga sallah ta nafila, ku dinga sallah ta nafila, kuna ta ittikhadul asbabi, wata rana sai ku ga kun ɓula. Kun ci ba abu da kuke nema. Afradaha bidhikri ta'ziman li sha'niha. Ba za a nemi taimakon Allah da tattaunawa ba. Gayyan mite-mite in dai ba asbabu za a ɗauka ba, amma da ganin mitin ɗin abin da zai yi albarka ai daga Laraba ake ganewa. To saboda kan abin da ake da gaske ne a zai a zauna a duba a zarta, amma surutu a taro a yi surutu ba a cika komai, wannan ba ɗauki hanyar nasara ba. A yi haƙuri a kan abin da ake, a dinga yawan sallan nafila, za a cimma abin da ake nema. Wa fil hadith, ya zo a hadisin Annabi, kana sallallahu alaihi wa sallama idza hazabahu amrun, idan abu ya dame shi. Maimakon ka je ka samu wannan, kamar yadda muke, ka samu wancan, wani a saru a zazzagi jama'a da shi, wani a taro ai kaza, ka ji haushin wannan, ka ji haushin wancan, Allah ne bai baka ba. Allah nan shi zai baka. Ko mutum ne sai Allah ya sa shi dole ya baka. Sai ya zo yi ma. Idan abu ya zo ya dame shi, ya dame shi, badara ila sala. Sai ya tafi dinga sallah. Yi nafila, yi nafila, ita nafila, ita nafila. Farilla in ta zo a yi, me in ta zo a yi, amma ana juyawa, kar ka sage, kar dugunzuma ka ga abu ya ma baƙi ƙirin, yi alwala, yi nafila, yi nafila. Ɗan tsakanin nan sai ka ga Allah ya buɗa ma ga inda za ka yi. Mafitan na tare da kai. Naharu akwai naharu ko? A'a, babu komai ciki. Ruwayoyin ne. Alkhitabu lil yahud. Wannan magana yahud saboda an neme su babban abu. Kaga mutum na kan mulki ya sauka da mulki je ya bi wani. Wato mutum ya sauka daga mulki je ya bi wani na da wahala. Ko da ku kalli irin abun nan da ake ɗaukansa ba komai ba na masallaci. Ko wannan wanda ake ɗaukan shi da wasa. Ko majamu'an igala ne aka ɗora shi yayi wani laifi aka ce an cire shi. Saboda kana da aka cire shi ma ana tsoron ka ije ya kullo wani abu. Tunda maganin duk wanda ka cire dawo da shi gida. Muddin ka cire shi ka bashi ina sagada sagada sai ya kullo ma. To ai haka nan mun koya wajen Umar dan Khattab. Fasaha ce ta Umar. Ko daga gari kaza aka turo jakadu. Ya kalli wannan ya gan shi idonsa tsoro-tsoro. Sai ya ce headquarter na da bukatan ka, an zauna nan. Yana fita zai burkuta abubuwa. To irin wannan sai a take shi a gida. Abun da za a sa shi in shi kana ce je ka yi kaza, amma ba ka ba zauna nan. Duk abun da za ka yi zauna yi nan. Amma ka bar shi ya riƙe wani wuri, sannan yanzu ba shi yake ba, ya fita ya je ya samu wani abu da yana zuwa take zai take abu. Kuma ya nuna ba bai take ba. Malam, ba abin da musulunci bai nuna mana ba, sai dai baka bi musuluncin a hankali ba, ko kuma kai wa Allah laifi sai ya shafe basira, ba za ka gani ba. Ai ɗai ɗaya ne wanda za ka ce masa a ce yana shugaban kaza, a ce bari, a ce ka bari, a ce kana shugaban makaranta, a ce ka bari ka koma malami. To da wuya wani dagiya maka iya yi. Akwai wani abokinmu, Allah sarki, latun da shi nashi zai fi daɗin faɗi. Amma ba ku san shi ba, wanda kake zaton nan ba shi ne ba. Shi wannan ba ku san da shi ba kwata-kwata. Yana koyarwa, yana koyarwa, muna koyarwa. Shi kenan sai aka ɗaukaka shi aka dawo da shi yana koyarwa a mutawassit da sanawi. Tsautsayi sai wani attajiri ya gan shi.
Ce Allah ya gafarta malam, wai nawa ake biyan ka? Yace kaza. Yace to na ninka maka. Zo ka dinga koyar da ni ni kaɗai a gida. Sai ce malam buga abubuwa sai dai mutum in ka ga yanzu na an ka faɗa wani abu da gangan kai. Masko Allah ka saɓa wa sai jefa ka ciki. Duk abin da ka yi Allah ya shafe shi. Bawan Allah na malam ba sai bari ba. Na ce wane ka rabu da nankin kuɗin nan. Wannan ƙalilun ɗin nan da'iman khairun min kathirin munqati'in daga da haddace wannan wuri da kyau. Yace a ba matsala. Kaga yanzu wannan lokaci da yamma ne kawai za mu je mu yi. Da rana na shago. Menene ɗin nan? Shagon sa na ci yana zuwa wajen wannan. In ya zo ma wani lokaci ya tara ai za shi ƙasar waje. Allah gafarta malam sai ai haƙuri na tafi ƙasar waje amma ba komai komai na nan daidai. Bai duba zai mutu ba. Bai duba suna iya ɓatawa ba. Yana nan yana nan yana ta tafiya yana ta tafiya malam kwatsam inda zan kai ku da in je kawai in huta. Malam sai ya tsaya ya ce malam wannan abun a yi haƙuri na koma Abuja. Amma yanzu dai ga kaza. Aka dawo da shi ya ba shugaban mu wuce ba shi ba an ce ka ita ba ya zauna daga nan aka ce a mai da shi firamare. Daga motar wasu aka mai da shi firamare. Aka ce masa to ba yadda yi ta kwanuka ina zuwa aka yi banza da shi. A ƙarshe da aka tashi ɗaukan aka ce to je ka mota wasu je ka firamare an baka aji kaza ka je ka kula da shi. Kuma shi ma jarrabawa ne. Ya duba ya ce in aka ce eh ya ce kai ba zan yi ba. Ina kallon fitan shi. To kana abu ka bari ka koma da sai mai imani. Sai mai imani. Mai kawo wannan maganan son girma. To mutakabbirai ko in suka taru maka ba su haifar ma da abin arziki sai dai Allah ya kawo maka dalili su ta ficewa. Fitansu ya fi alheri. Hai isa da nan ne za a jinjina wa Khalidu. Yana jan rundunan duniya. Duniya kansa na masa kabbara. Yana musulunta annabi sai ga kayan aiki. Aka laƙaba masa saifun min suyufillahi. Abubakar ya zo ya daɗa hawa da shi ya sake hawa. Mallam idan aka yi dugu-dugu ba a ci gari ba kwana da kwanaki a ce ina Khalidu aiki me kake wuri kaza ya ɓaci. Ebo rundunanka ka biyo wuri kaza. Ka duba waccan runduna ya taɓa shiga sahara da ba taɓa shiganta ba jahiliya. Amma da ke sha ina zuwa kawai wancan kalar da gari. Amma Umar na hawa ya ce an dakatar da shi. Sai dai mu ji tarihin kawai, amma ba mu amfani da shi. An dakatar da kai ba dalili komai. Kuma kana karɓan takarda ka miƙawa wane hayi kai kuma fa sai an baɗa da kai tukuna. Duk mai waya ba. Takarda na shiga hannunka ka miƙa shugabanci. Ana tsakiyar yaƙi ga wani mutum ya zo kawai ya koma gefe ya kame masa ya ce ga saƙo daga halifa. Ya kalla. Da yake mayaƙi da sai ya ga in ya ba da takardar nan yanzu ba za a ci nasara ba tunda an kusa cin nasara. Ana tsakiya ana rusa gari, aka gama rusa gari kawai, aka gama dukkan komai. Ana gamawa kawai sai koma ya samu wancan ɗin. An zauna za a huta ana tunanin yadda aka yi ana tunanin nasarar da Allah ba sai koma gefe ya tsaya masa ya gaishe shi irin gaisuwar mai gida. Shi wancan ɗin ya ɗauka ma wasa ake wasa da juna ka san nasara in ta samu. In kuka gama aiki ba har guje-guje kuke ba. Wannan yau in wannan wannan ya doki wannan wannan menene murna ake ya kare da aikin da ba ku yi ba. Ɗauka ya mika masa ya kalla. Ya ce Allah ya ji kanka Khalidu. Saboda kana ya sake cewa ina kake so yanzu in koma. Mu uzamin yaron duka yaran shi ne. Ya ce ina zan koma.
Daga aji kaza an ka dawo da malami aji kaza sai kun yi rikici. Daga wuri kaza ka ɗauke shi ka mai shi wuri kaza, daga nan mutane za su biyo shi. Wani mai isa aka canza ka daga can? Abbas, me ya faru malamai da kai bakin kogi? Kai, sai haƙuri da malam ɗin nan naku. Wallahi haka yake, abu ba kan gado. Kila Abbas ya tanka masa in shaiɗan ya saka tsakani. Me isa aka ɗauki wani aka mayar da shi wuri kaza? Ha, shi ba ma'aikaci ne ba. Misalin a ce, misalin ga Awal yana ɗauka wannan abu, yana ce kai Abdulaziz tashi ka ɗauki wayan nan, ka ɗauki wannan ɗaukan nan ka karɓa ka dinga ɗaukan hoto. Ai kaga sai kuma Awal hey bi gyaggyara maka wutan. Ka gane ko? Ya ɗauki ƙur'aninsa, waje ina za ka koma? Nan wurin ai ya cika baka duba ba. Ka dudduba waje ina zaka, ba za ka fushi ba ka koma can wajen ƙofa ka ce bari ai wallahi ba da Abdulaziz ne ba, ice ko sai ya zo. Ko kana da niyya kai fashi za a ce ka yi fashi ne saboda an kore ka daga ɗaukan hoto. Go? Ka nemi wuri, ka nemi wuri ka shirya kanka daga nan kila za a yi. Ka dudduba mana. Ina ne zai fi dama dama, ina ne mutanen ka suke, ina ne kake da ƴan ɗaliban ka inda za su ce sannu mallam su ɗan matsa maka. Amma kar ka zauna cikin wanda ba ɗaliban ƙarshen su ka zo ka matsa mutane. Ka matsa mutane. In ko ɗalibin ka ne malam shigo daga ɗan nan, shigo daga ɗan nan, yi ma wuri. Kila in kai sa'a daga nan man ka gama karatu ya ɗauki Ƙur'ani kai maka gida. An bara ka fushi ba. In ko kai fushi to shi kenan duk karatun da ake muku ba amfani. Ai na Khalidu ninki ne. Wannan shirita wannan ya shiga lissafi ma abun nan me wannan? Amma sai ka je wani abu ya tsaya ma nan. To ka cire shi ku saba da haka. Ko a ƙwace bayi daga hannun baban Kamaru. Tunda Bukhari ya yi kutun kutun ya naɗa shi, duk ya kori kowa. Baban Kamaru. Yanzu kana ga amma juyin mulki za ka yadda? Ba a ce Isa komanda ya karɓa. Yanzu an yi juyin mulki tsofaffi an cire su da dama ba su iya koran wanda izo zai yi ba haya. Amma komanda zai iya bugawa da kowa. Ya ce ya karɓi, ya ce karya ne ba zai iya ba. Wannan abun da kuke ganin sa wasa-wasa shi ne fa wanda aka yi in ka ji alkaba'in da ke gudanawa. Kuma mun gana gaya muku, na maimaita muku tsakanina da Allah, mun karanta a Igasa. Shaiɗan shi zai sa ka faɗi magana, kuma shi zai ɗauko ta ya kawo wancan, kuma abin da ya faɗa masa gaskiya ne. In an daka ta ita yanzu na sai gani an shiga rikici kuma. Wane mun ɗauke ka daga bakin kogi mun mayar da kai makarantar hadda. Ya ce ya yi laifi. Ya yi laifi. Saboda kana mai kai, mai malam ya maka, masu zuga ne. Wane ya zuga? Ba wane ya zuga ba. Kullum ana duba mutum ina ya cancanta, ina inda zai ba da fa'ida. Ina ne yanayin ɗabi'arsa in ya je ya zauna wuri kaza ba zai aikin kirki ba, irin yanayin ɗabi'arsa sai da a jefa shi wata tsakiya inda wuta take ta ko'ina, to nan ne wani zai amfani. Amma kana jefa shi wuri kaza hira zai je zauna ita ta yi. Kuma naka ne ba yadda zaka yi da shi ba, wanda zaka kora ne ba. Sai ka ɗauke shi ka jefa shi wata tsakiyar da duk inda ya motsa duka ne. Ka damƙa masa abin da yana kuskure abin ɓallewa zai yi ƙasa, sannan kuma a hau kan shi da faɗa. Da akwai wanda ko aiki ko ba aiki zai aiki shi. Aiki kawai yake, ina ne da aiki, nan ya ƙare, in ma babu aiki zai ƙaƙara aiki. Shi wancan abin da ka sa shi yana gama yana wuri zaman shi. To dole kana nan kana kallon su, wannan me wannan ina zaka mai da shi, wancan ina zaka jefa shi, wannan ina zaka mai ɗinsa. Garan bawul wuri kaza ce, wuri kaza ba mai iya shi, wannan kawai zai iya damalmala wurin. Wani da wurin. Kai kuma koma malam. Ko koma wuri kaza.
Komai za a iya mayar da kai. Kai ya zo ma yanzu a dinga aikin ka kawai. Je ka je ka yi kaza, je ka je ka yi kaza, je ka je ka yi kaza. Shi kenan sai ka ɗauki nan wurin, shi ma ka burge. Hatta kai za a yi abu na ce kai, in tafiya ta yi tafiya, kila shekara ta shekara bisa ce a ka ya ɗauke shi a mai shi wuri kaza, ya taɓa yin abun ku zo ku gani a wuri kaza. Kuma za ka iske duk wanda ya shekara kaza a wuri, in an tashi cire shi sai an wahala. Don sai an mai kusan mai da abun nashi. To haka al'amura suke rundunan manzo Allah, komai za a iya saka. Yau wani ya shugabanci yaƙin, gobe wani ne ba kai ba. Gata wancan wani ne ba kai ba, jibi wani ne ba kai ba. Tunda a cikin ku a nan ake samar da gwaninta, a nan ne ake samar da gwanaye, wanda kawai wanda aka fuskanci ɗabi'arsa musulmi ne mai menene, amma ɗabi'arsa ba zai ayyuka ba, sai a ajiye shi inda ya dace. Duk aikin an saka sai an gwada ka. Za a ga kafin a baka an yi lissafi, idan kai ka gama sai an duba an yi ƙididdiga, sai an yi muhasaba qabla al-amali, muhasaba ba'da al-amali. Kai ma haka kai kamata ka ɗauki kayanka. Rayuwarka kai ka kamata ka ɗauka. Duk wanda za ka zauna da shi ya san da sani yanzu zaman gwada kanmu kawai muke yi. Ina ne inda za ka bayar, ina ne in ka je aiki kawai zama kake kai ta ba da labari abunka. To dole ba za a bar ka ba kwata-kwata, in ma ka san da sani, in ma wanda kake jin bai ganin ka ya sa wani gane masa. Kuma mai amana zai faɗi gaskiya shi. Ga yadda ya ɗauki su wani, ga yadda yake, ga yadda yake, ga yadda yake, kuma ya daidai. Ka gyara, mu gyara, mu zama mutane. To saboda kana haka shugabanci barin sana da wala hi isa Yahudawa suka kafirta, muna ce musu Yahudawa, Yahudawa. Kada ya zamo ma Yahudawan kanmu ne. Yahudawan kanmu ne. Abun duniya ba shi ake wa ba, gaskiya ake wa. Ya za a yi addini ya ɗaukaka? Shi da kawai gabanmu. Da zaka nan idza hasabahu amru badara ila salati. Al khitabu lil yahud. Wasta'inu bis sabri was sala. Da Yahudawa ake. Lamma aqahum anil imani asharahu. Lokacin da haɗama ta hana masu imani. Abun duniya yana samu a nan, yana samu a nan, yana samu a nan, yana samu a nan. Ya tashi yanzu ya shiga cikin bayi, ya shiga cikin talakawa. Ana ganin su ba su iya kasuwanci ba, ba su iya ainihin noma ba ma ba, ba su iya kiwo sarrafa dabbobi su zama wani abu ba. Sannan kuma ka koma cikinsu, a yanzu in ka shiga cikinsu sai dai ka bayar. Amma ba maganan ka samu wani abu ba. Kai kuwa ƙuda ne. Baya sauka sai kan mai ɗan maiko-maiko. Anil imani asharahu wa hubbur riyasa. Da son shugabanci. Allah ya ba mu labarin Yahudawa ne saboda cikinmu akwai masu halin Yahudawa. Ko kuma bi ibara ukhra, gaba ɗayanmu muna da halayen Yahudawan. Don kada abubuwa su dinga rushewa a gare mu ba mu sani ba. Duk wani hali da ka ga na ba Yahude muna da irinsa. Shi isa Allah ya ba mu labarin Yahudawan nan da yawa. Annabawansu ko har sabbihi isma rabbikal a'la. Musa wa Ibrahim. Hubbur riyasa. San shugabanci. Kuma ka kalli Bahaushe. Duk inda mutane suka taru kawai yana nuna mutane shine fa shugaba. Shine fa shugaba. Da mukami ba mukami a kirkiro shi mara amfani. Hubbur riyasa. Fa umiru bis sabr, ce su haƙura. Rayuwar da suka samu kansu wanda kun sun saba da ita, wa'annan sai sun ɗaure kansu tukuna, sai sun haƙura daga abun duniya, sai sun haƙura daga shugabancin nan. Idan da rabo kaga Allah ya sake dawo musu da shugabanci ko kuma ya ba su na lahira. Tunda dai idza ra'aita thamma ra'aita na'iman wa mulkan kabira. Mulki na lahira.
Arziki na lahira, ni'ima na lahira, daɗi na lahira, ‘yan mata na lahira, samari na lahira. Kaka bata kanka kan wa'annan. Wanda ƙarshenta in ma tafiya ta tafiya zai tsufa ya kwankwatsa ya zama baka son kallon shi. ‘Ya'yansa kaɗai ke son kallon shi, amma su ma saboda musulunci. Da haka nan fa umiru bis sabri wa huwa sawm, shine kamewa, azumin ma na ciki, li'annahu yukassiru shahawa. Isa aka ce samari wanda ya samu daman yin aure ya aure, wannan zai zama samari da ‘yan mata. Wanda ya samu wanda zai aura da abun yin aure, wanda zai aure da su yi aure, ya fi sauƙi sauƙi. Idan ku ba a samu ba, to ku yi haƙuri, ku dinga azumi. Azumi na koyar da haƙuri, azumi na karya sha'awar. Tsoron Allah ne zai shiga tsakaninka da sha'awar, shikenan. Amma ba maganin sha'awar ba, sha'awar tana nan, abu ne mutum ya gani wanda ya fita. Aw bis sabri lugawi, ko a ce haƙuri na luga, allazi huwa habsun nafsi ala al makarihi, turkere akan abubuwan ainihin kyama, hatta tanjaha fil maqsudi, hakka cimma abun da kake nema. Wasalatu da yin sallah, li'annaha turithul khushu'a, dan tana koyar da khushu'i. Zaka tsaya kullun ka annaka tara Allah azza wa jalla. Fa idza ajasta an zalika faqaddir anna Allah yaraka. Salli ala hadha al-amrayni aw tariqaini, imma dhaka wa imma hadha. Wa tanfil kibra, tana kore girman kai sallah. Wa innaha ay as-sala la kabira thaqila, tana da nauyi, illa ala al-khashi'in as-sakinina ila at-ta'a. Aya ta 46, allazina yazunnuna, ainihin wa'inda suka tabbatar, zannunan yaƙini ne, abin tabbatar da yuqinuna annahum mulaqu rabbihim, za su sadu da ubangijinsu tabaraka wa ta'ala bil ba'th, wa annahum ilaihi raji'un, kuma wurin shi za su koma fil akhirati, fa yujazihim, ya sakanka masu. Ya ina da tsauko gajere ne, eh? Haka dai kace, amma mu je, ni ba matsala a gare ni.
يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين. واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها شفاعة ولا يؤخذ منها عدل ولا هم ينصرون.
Thumma karrara nida. Aka ga an yi kiran farko, ya bani Isra'ila. Aka sake maimaita kiran li bani Isra'ila. Tazkiran lahum, don tunatar da su bin ni'mati sabiqati, ni'imomi da suka gudana a kansu da suka gabata, allati an'ama Allahu ala abaihi, wanda Allah ya ni'imtar da su kan iyayensu. Fa qala al-maula azza wa jalla a ayata 47, ya bani Isra'il, kira na girmamawa da karramawa. Udhkuru ni'mati allati an'amtu alaikum, ku tuna ni'iman da na ni'imtar da ku ita. Wannan ku tuna ni'ima shine dai yadda kuka sani, ba da dafe-dafe ba, ba da keɓe rana ba, ba da zanga-zanga ba. A bishukuri alaiha, godiya ga ni'iman, bi ta'ati, yi min da'a. Wa anni faddaltukum, ni ne fa na ɗaukaka ku, faddaltu aba'akum ala alami, alami zamanihi.
Amma bayan zuwan Annabi Muhammadu, bayan rana ta fito ba sauran wani tauraro kuma. Aw fuddilu bi an ba'asa minhum rusulan. An fifita su saboda an aiko masu manzanni. Kama qala fi suratul Ma'ida. Wa idh qala Musa liqaumihi ya qaumi dhkuru ni'matallahi alaykum. Tuna musu lokacin da Annabi Musa alaihi salatu wassalam yake kiran mutanensa, ina jama'a, ku tuna ni'amar Allah wanda ya yanda ya muku. Idh ja'ala fikum anbiya, ya halicci annabawa cikin ku da yawa. Wa ja'alakum muluka, ya sanya ku masu mulki, masu mallakan mata da bayi. Kuna mamallaka, kun mallaki abubuwa da yawa, kun samu wadata. Wa atakum ma lam yu'ti ahadan min al'alamin, ya ba ku abun da bai ba wani ba daga cikin halittun wannan zamanin. Akwai na harku Suratul Ma'ida ayat take, kuma aya ce ta 20. Wa thabata fil hadisi alladhi akhrajahu al-Bukhari, hadisi na 3255. Muslim ma ya ruwaito hadisin, amma shi 1842. Labarin ina ga gaba ɗaya an Abi Hazimin. Qala qa'adtu Aba Hurairah radiyallahu anhu 5 sinin. Ni na zauna da Abu Hurairah shekara 5. Fasami'tuhu yuhaddithu, na ji yana ba da labari anin nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya kala ba ce rani zo ba, wata 2 wata 3 ya tafi. A ya zo ya zauna a gaban Abu Huraira dirshan shekara 5. Yace kanar banu Isra'ila tasusuhum al-anbiya. Su banu Isra'ila annabawa ne ke shugabancinsu. Idan annabi ya mutu dandanan sai a tada wani annabi. Kama halaka kullama halaka nabiyyun khalafahu nabiyyun. A duk lokacin da manzo ya cika sai a aiko wani manzon. Wa innahu la nabiyya ba'di. Annabi ce to amma ni ba fa annabi bayana. Wa satakunu khulafa, za a samu halifofi ne. Wannan ya kofe wancan da ya tafi, wannan ya tafi wani ya ɗauka, wannan ya tafi wani ya ɗauka. Bai da duma ya ce kayan shiri, bai zuwa ya ce ya zo ya ci. Fataksuru, za su yi yawa. Qalu fama ta'muruna, da ganin wannan magana tunda an ɗauko tarihi banu Isra'ila annabawa ne ke shugaban, duk lokacin da annabi ya mutu sai a tada wani annabi. To sai gashi annabi na ce amma ni ba annabi bayana, sai dai masu halifofi. To kaga in an fahimci maganan, ana cikin wannan maganan ba za ce to menene alwalata, nawa nawa ake alwala, don Allah ina da tambaya, na yi sallah sun yi ba'adini na ƙi, sallah ta na nan. Ya kamata ka taimaki kanka, ka taimaki mutum na magana ka san me yake magana a kai, ka lura da yadda sahabbai ke sauraron annabi. Ko kana da buƙata, buƙata annabi na gaba da taka. Sau da dama za ka zo kai karatu, wasu tambayoyi da ake suna da rai tsakani da Allah, tambayoyin karatun da yake kaga wannan akan abun da ake. Wasu kuma musamman mata sai su dinga ɗauko, don Allah ne ma an tambayin a gida kaza, don Allah ne ma ga da matsaloli, duk da dai suna ba da hujja suna ce to ai saduwa da kai na wahala sai wannan ranar. Hisa mukan ƙunso kayan mu lalle sai ka amsa mana. To ya za a yi haka za a tafi. Na Alhaji Bature ne, Allah ya ji kansa wanda ya mutu. Na yi faɗa, na yi faɗa ke mutane ba su bari nan yi tasbihi, ana sallamewa, wannan ya tsallako, wancan ya tsallako, wannan ya tsallako. To ni ma ai ina son ambaci Allah. Na yi faɗa na gama ina gana ci nasara, Alhaji Bature miƙe ce malam sai dai ka yi haƙuri. Wallahi ba wanda muke zuwa mu gaya masa magana mu ji daɗi sai kai.
Ko ka biya mana buƙata ko kakka biya mana buƙata, mu buri mu zo mu gaya maka. Ka san na dinga ce mutum wai in ka zasa ƴaƴansa ka mutu yazo yana tambaya ta. Na gama buga misalai na ibiyo ta kai na kuwa. Har ran da zai mutu sai da biyo ni har ɗaki. Da yamma ya zo ya shigo wana washe gari sauran kwana 3 ya shigo ya same ni. Na ce yau ko me yake tafe da kai? Kaga dai yanzu da yamma ne kana can kasuwa, in ka dawo gida ma kai gida can ku gama da rikicin gida. In an jima da daddare ma haɗu ya ce a na zo wurinka ne. Sai na ce to babba ne kenan tunda muna ce ya zauna ya ce to. Saboda kawai sai yanko wata magana malam ba zan manta har ainihin har gaba abada ma zan ci. Yana kuka yana malam na mutu kai min sallah. In kuma ba kaza ba kaza ba. Ni ya ban san yayin da na rikice ba. Haka muka rabu. Ashe ya kusa mutuwa. Ce to kaga irin wannan to haka in ka shirya ka shirya mallam sai ga jama'a ka sun zo sun wargaza to dole ka bi su ai. Da zama matan haka aka na ƙyale ce abin da yasa kake gani sai mu ɗauko wani littafi ne ke karatu wata ta ce to nan wurin ya gagara a yanzu in naje wajen malam zan iya samu wuri. Ni ko na ƙunso tafsiri tun jiya nake tattara tafsiri a ƙwaƙwalwa na zan zo musu tafsiri. To ya za a yi dole a ba su amsa. Gaskiyansu ne. Yanzu ko da dama kukan tare ku ce ba za a yi karatun ba sai an ce muku kaza, ba za a yi karatun ba sai an yi tambaya na sani ko ban sani ba, abun da ban sani ba eh an ji baka sani ba shikenan a je a nemo shi. Amma dai mun yi kayan moto su ba dama haka. Ko sun zo da kayan su dole su tafi da shi gida. Sai kana banu Isra'ila tasusuhumul anbiya. Kullama halaka nabiyyun khalafahu nabiyyun. Wa innahu la nabiyya ba'di. Amma ana fala nabiyya ba'di. Wa satakunu khulafa. Fataksuru kuma za su yawa. Kila a zamani ɗaya samu halifa biyu. Magana ce wannan halifa wancan masu rantsar da nasu, wannan masu rantsar da nasu. Ce a to ya za a yi haka a haɗori guda ɗaya? To sabai sun fahimci wannan. Qalu fama ta'muruna. Idan irin waɗannan shugabanni suka tashi har aka zama sun zama daban-daban, me hallo? Fama ta'muruna. Qala fu bi bai'atil awwali. Ku cika mubaya'an farko. Magana mu da safe ko? Wanda wannan ne tun shekaran jiya ya so min zuciya hisa na mayar da karatun kansa da safe. Ku cika mubaya'an farko. Idan kuka ce kun yi mubaya'a ga guda ɗaya a shugaban ku, to ba wanda za ku sake sai ya mutu. Duk wanda ya zo ice a abun nan su ma suka taru suka naɗa nasu, ce aka ce a kashe na biyu. Shi ɗin nan kafiri ne ba kafiri ne ba, to dole a bi shi. A yi masa ɗa'a dole. Ainihin fubi bai'atil awwali. Sawa'un kuna samun abun da kuke nema ko ba kwa samu, na farkon nan da aka ɗora shi za ku yi. Fal awwalu, sai kuma in wannan ya wuce sai wanda ya biyo. Wa utuhum haqqahum, ku ba su haƙoƙinsu. Su wa'annan halifofi. Ba a wa halifa tawaye. Fa inna Allaha sa'iluhum amma star'ahum. Allah zai tambaye su abin da ya ba su kiyo, ba kai ne alƙalinsa ba ka ce ka yayi kuskure a wuri kaza, yayi menene a wuri kaza, don haka nan ko ya bari ko ku yi masa tawaye. A'a. Hakkin da ke kanka ka sauke, hakkin su wannan ka bar su, Allah ne zai musu hisabi, ya riga ya ɗora su. Illa an tarau kufran buwaha, to nan ba a bi mutum akan kafirci. Tasusuhumul anbiya, ma'anan kalman ai tatawalla umuruhum, annabawa ke jibintan al'amuransu kama ya fa'alul umara'a wal wulatu bir ra'iyya. Wa fil athari, ya zo a hadisi alladhi akhrajahu al-Baihaqi fi Sha'b al-Imani, hadisin na 4298. Wal Hakim fil Mustadrak, hadisin can na 3214. An Ibn Abbas radiyallahu anhu fi qawlihi azza wa jalla waja'alakum muluka. Ko haka yake a ayar.
Fikum anbiya wa ja'alakum muluka. Wannan qala al mar'atu wal khadim. Wanda Allah ya bashi yana da mace, yana da masu masa hidima, ai sarki ne. Ya mallaki wannan mace, babanta ya mallaka masa ita, ga ta nan amana. Kawo kaza na sadaki za a baka ita. Kawo miliyan kaza, kawo dubu kaza. Aka daidaita aka ga yayi yayi almuslimuna ala shurutihim. To ga su, to an mallaka maka ita amana. Daidai irin yadda musulunci ya ce ka zauna da ita, ka ba ta haƙƙinka a haƙƙinta, kuma ita ma ta baka haƙƙinka. Ke fa ki ba shi haƙƙinsa. Ko zauna a ƙarƙashin tsarin musulunci. Ba ki fita, ba ki gudanarwa, bai halatta ki saya, bai halatta ki sayar ba sai da saninsa. Ba zai yiwu ba kana zaune kawai ka ji labari ga ta tana kasuwanci. An sai gida kaza, an turo mata nata, wannan kuma an sai da gida kaza, ita ma an turo mata nata. Ikon Allah, ba ta zama dillaliya a gida. Matarka tana safaran hajji. Wa yake neman kujera, tana da kujera, ta je ta karɓo kujera a wuri kaza, ta kai wa wane kaza, ta yi menene kaza, kuna zaune a haka ba ka sani ba. Wannan ba mata ce ba. Za ta yi ka ce a'a, ni ba zan yadda ke wannan hulɗa ba, na hana. Shikenan ita kuma ta bari. Da haka na ja'alakum mulukan almar'a wal khadima, haka da mai hidima. Wannan duka mallaka ƴaƴan mutum, ainihin jikoki hafada masu saurin yi masa hidima. Idan ka haihu kai mace, to shi kenan kai hankalin ka kwance a musulunci. Da ba masa za ta wanke ma kaya, za ta gyara ma abinci, za ta yi maka kaza, za ta yi menene. Rayuwa ba sa kwanta bacci sai sun ganka. Kana buɗe gida ko da za ka ga an zo an same ka. Ka duba wanda ya zama Allah ya masa karama saboda bai cin abinci sai babansa ya ci abinci. Dutse ya rufe da su. Kamar misali ne irin girgizan ƙasar nan da ake, kaga ana ta haƙa ƙasa kwana da kwanaki ana zaƙulo mutane. Kwana da kwanaki ana zaƙulo mutane. Wasu a da su da ransu. Illa sun yi wata sun galabaita. To ba ayyuka masu kyau. Inda da ayyuka mai kyau kowa ya san cewa eh lalle nan wurin gini ya rushe da mu. Ga filan nan ta tokare masa kaza, kuna ciki kuna ɗan juya wani ɗan kurkutu sai roƙon Allah na. Za ka roƙi Allah da aikinka mai kyau. Shi ne wani ya roƙi Allah ta bin iyayensa. Ya Allah, ka san yadda nake bin iyana, ban cin abinci sai sun ci abinci. Har wata rana an yi wani abun mamaki, na tafi nesa, na dawo tsakar dare. Ni ban ta da iyayena daga bacci. Sannan ga abinci na zo da shi, ‘ya'ya na kuka, mata na bukatan abinci, bayi na bukatan abinci. Na ce a'a, ai ba mai cin wannan abu sai sun ci. Yana riƙe da abinci har alfijir ya faso. Alfijir ya faso, suka mirje suka buɗe ido. To ga abincin ku, suka yi abin da ake yi kafin a ci abinci, suka ci abinci, sannan aka ba wa yara, aka ba wa mata. Allah na yi ɗa'a ga iyayena domin ka, kai ka ba da umarni, in wannan ɗa'a ta karɓuwa, Allah ka buɗa mana nan wurin. Yana faɗi kawai wani sai rama ma ma ma. Amma wannan da yake dutse ne rufe sai da ya riƙe ki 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 ki. Ga waje sun gani, amma ba da man fita. Ba kowa a kusa, ba a san ma dutsen ya faɗa ba, balle a kawo agaji. To don haka nan mace da ‘ya'ya da yara bayi wannan mallakan uba ne. Wa atakum ma lam yu'ti ahadan min al'alamin, ay qala alladhi hum fi bayna dhahranayhi, wanda suke gaban su lokacin ba Annabi Muhammadu bai bayyana ba. Yawma idin. Wa qala al-Baihaqi hadha hadithun sahihun ala shart shaykhayn wa lam yukhrijahu wa at-ta'liq lidh-Dhahabi ala shart al-Bukhari wa Muslim. Na'am, narji'u ila al-asli. Wato aya ta 48 kenan. Wattaqu yani yawman, ku ji tsoron wani wuni na nan, wata rana na zuwa.
Rana matsatsi, rana mai tsawo. La tajzi nafsun an nafsin shay'a. Rai ba ta iya tare wani abu daga wata rai. Kwata-kwata. Ba wanda zai iya tare wani abu sai ido. Ya a duniya ko kaya ka ɗauko mai nauyi, ɗaliban ka ya su karɓe, ban da can. Kana kallon malamin ka da kaya sai ka ɗauke kai. Yafirru al-mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa kaifa ustazihi. Za ka tsallake malaminka, bai ya tare ma komai. Tsakaninka da malamin kai karantar da kai a nan kai aiki da karatun. Alabashi in don Allah ya yi, Allah karɓi aikinsa, Allah ya bashi ladan. Kai ma in don Allah kake, Allah ya baka ladan. Amma a lahira wani bai tare wani wani abu. Huwa yawmul qiyamah. La yuqbalu minha shafa'a, la yuqbalu shafa'a, ba a karɓan ceto minha daga wannan rana. Ba a karɓan ceto ga wanda bai cancance shi sai da izinin Allah. Alaysa laha shafa'a fatuqbalu. Fama lana min shafi'i. Haka za ka je suna kuka na ba mu da wasu masu maza ceto lokacin da Allah ya ba da dama aka cece masu ceto suna mukan ba mu da su. Wala yu'khadhu minha adalun, ba tara. La yu'khadhu adalun, ba a karɓan fansa minha. Ba cin hanci. Ko da na miliyan ne ba a karɓan cin hanci can. Wala hum yunsarun, ba masu kare su. Yumna'una min azabillah, masu kare su daga azabar Allah. To yanzu dai zaka za a haƙura. Ha? Eh, a tambaya ce ko? To bari sai na aya 36. Na'am. Me tambaya?
Cewa Allah gafarta malam, dangane da tafsirin wannan aya ta 36 a wannan sura ta Baƙara, za a iya cewa shaiɗan dangane da tafsirin wannan aya ta 36 a wannan sura ta Baƙara, a iya cewa shaiɗan ya samu nasara game da zamewar da babanmu Annabi Adam ya yi saboda cin wannan bishiya.
Bai samu nasara ba. Domin nasara ya zanto kamar misali ne a ce mutum ne ka kwaɗa shi da ƙasa. Sai ka ji sai gashi shi mutumin da ke ƙasan ana ce nasaba na ce ku ɗauke ni da Allah, ku ɗauke ni, ku ɗauke ni. Ya ci nasara? Hausan ya daɗa fitowa, wani kila na wani abu. Ka yi sa'a ka sa mutum ka ɗaga shi sama ka kwaɗa shi da ƙasa, za ka turmushe ya samu wani wurin ka ya riƙe ya shiru. Kana wayo. Wai ake wayo ne? Na saman. Shi ke wayo, wayo, wayo. Jama'a kuna kallo za a kisan kai. Ya ci nasara? Bai ci nasara ba. To haka shaiɗan ya yi. Da isa Adamu ya saba, martaba ta farko Adam ya koyi tarbiyyar girmama Allah irin wani girmamawa. A da kafin haka, kafin yi wannan sabon, ina shiga wurin Allah bai taɓa laifi ba. Ko ƙaƙa baka taɓa yi mutum laifi ba, duk inda ka kai da ladabi za ka je ka kana ɗan jin kanka. Daga inda yau gashi shi ya saɓa wa Allah, in an yi maganan Allah to hankalinsa tashi yake. Gaba ishi ko baya? Gaba ishi. Wannan wanda har ta sa wannan ci gaban har a lahira zai amfani da shi. In an zo an same shi gobe kiyama, ana Adamu baban halitta. Kai ne kaza, kai ne kaza, kai ne mutum guda wanda Allah ya halitta da hannunsa. Kai ne mutum guda wanda Allah ya sa masa rai da hannunsa. Kai ne mutumin da aka ce halittu sama su yi masa sujada. Kai ne, kai ne, kai ne, ce kai. Ku yi min rai. Ku yi min rai. Ku yi min rai.
Na taɓa kaza, na taɓa kaza. Allah ya fusata, bai taɓa fusata irin wannan ba. Saboda haka nan ba zai ƙara ba. Dan haka nan ba zan iya ba. Tawazu kullum mutum sai ya samu hanyar da zai abu na ɗinsa. Ɗazu muke magana ikhlasi ko? Ana magana mai ikhlasi, har ka san kana da ikhlasi, baka da ikhlasi. In dai ka ɗauka kai mutumin kirki ne, ta tabbata mutumin banza ne kai. Kana ganin ka cancanta kai mai ikhlasi ne, nan ya tabbata baka da shi. Kana mai ikhlasi. To kaga ka dubi yadda Annabi Adam ya kowa ba ya ci nasara ba, babban nasara. Sannan ya sake zaya, ya sake wani kaskantar da kai da ibautatawa Allah shekara kaza. Daga nan Allah ya dawo masa da darajarsa cewar na fitar da kai gidan aljanna ne don in gyara maka ita. Za a yi fashe-fashe a ciki, za a yi gyare-gyare a ciki, kamar yadda aka yi wa gida a yau. To a'a, in aka ce maka yau a gida an cire, sai ka ga kila gidan fa kuɗin fashe-fashe da za a yi da menene ya fi kuɗin plot. An sai plot kila, an sai gida miliyan 30. To amma yanzu an yi fashe-fashe da gyare-gyare na miliyan 60. Gaba aka ce ko baya? Baya? Ba su sani abin da ke. Yace baya take. An sai gida miliyan 30. Amma da aka tashi kuɗin fashe-fashe kafin a gina shi an kashe miliyan 60. Gaba aka ce da kai a baka tsohon ko a baka sabon? Kaga gaba aka ce. To don haka nan an fidda Adamu ne suke don a gyara masa ita. Shedan bai ci nasara akan Adamu ba, Adamu ne ya ci nasara. Shedan da ya san makoman Adamu ne ma kenan da bai sa shi ya ci wannan bishiyar ba. Don haka nan shedan bai ci nasara ba. Warwas ya yi ƙasa. Kuma ka dubi fawaidu ko ainihin aljawabul kafi, wannan amalul qulubi a cikin wayannan aka ɗiɗɗiba. Ko ka ɗauko nuniya, ko ka ɗauko daidai, ka ga irin yadda Allah ya ɗaukaka Adamu ta dalilin wannan. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا. رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين.